Iya amfana kaina ba in ba tare da shi ba.
Allah ya sa yanda kike son shi haka yake so.
Kai, ai ko Jabir yana sona sosai saboda ko ƴar ƙaramar matsala ce ta faru tsakanina da shi, bari ki ga yadda yake rikicewa gaba ɗaya. Don haka ai ko yana sona.
Su soyayya daɗi. Bare in ka samu wanda ke son ka.
Gaskiya kam. Kin ga ɗan halak ko? Ana zancen shi gashi ya kira. Hello? Ango ka sha ƙanshi.
Ita sai na kashe ku.
Sai kin kashe?
Ƙwarai da gaske.
Ki tafi gidan yari.
Na gwammace in tafi gidan yari in dawama a can ɗin.
Kin fi zaɓen can?
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya baki sa'a.
Amin, kai kuma in ka isa ka kawo watan.
Ni kanwarki zan nema.
Ka je ka neme ta.
To, alhamdulillah, masha Allah. Duk irin kaiwa da komowar da aka yi, an dai kewaya an kewayo domin in samu nutsuwa a zuciyata, ko kuma ba za ku fahimci me nake nufi ba sai bayan wannan lokacin. To alhamdulillah. Amma kafin in yanke hukunci ko kuma zuciyata ta tabbatar da abin da na to da shi, ina son ke ki zama shaida, ita kuma ta bani ansa. Ramlat.
Na'am Abba.
Shi wannan yaron Jabir da kika kawo min shi, kin tabbata kina son shi?
Eh, na tabbata ina son shi.
Kin kuma amince za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na yadda, na amince.
Za ki iya zaman aure da shi?
Eh, na amince.
Ah, kin ji abin ta faɗa?
Ta ce ta amince za ta yi zaman aure da shi.
To alhamdulillah. Sai ki zama shaida. Ah, yanzu abin da ya rage, zan mai magana sai ya turo iyayensa su zo mu yi magana sadaki da dukkanin wani abu da ya kamata a yi domin a yi wannan auren kuma komai ya wuce ko?
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke.
Tsohon na gadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke ba, saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasiru Bilu Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da sakar muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da. Allah ba mu sa'a.
To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadunmu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai na duka.